Makomarsu. Sannan ya tsara malam daga sharrin mai sharri. Malam, ina matuƙar godiya ga Allah sannan zuwa ga malam akan rashin lafiya da nake fama da shi ya yi tsanani. Yanzu za a kai ni asibitin kashi na Kano akan jinyar da nake fama da shi na spinal cord. Malam, a taimaka mun da addu'a da kuma dukkan abin da za a iya taimakawa. Ya rubuta sunansa a ciki, na da ba buƙatar a bayyana sunan ko. Muna taimaka da addu'a da la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Wanda kuma a cikin mu ke da ikon da zai taimaka masa da wani abu na kuɗi, zan ba da takardar a hannun aramma. So duk wanda ke da buƙata zai iya samun arama ya ga me zai taimaka. Ciwo na spinal cord iya da buƙatar kuɗi da yawa, kuma ciwo ne wanda yake mai hatsari. Duk wanda ke da halin da zai taimaka, aiki na neman aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya ba da ikon taimaka. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Eh, jiya na sha ruwa lafiya, amma yau tukunna ban sha ba. Fatan da nake shine wa haka da nake magana akwai azumi a bakina. So da haka ban sha ruwa ba tukunna. Sai dai da fatan za a sha ruwa lafiya. In kuma akan jiya ne, to matuƙa da gaske an sha ruwa lafiya. Amma mai malam ya sha ruwa da shi, wannan bai shafi ku ba. Don Allah malam, shin khushu'i kan a cikin sallah wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Don na ga a yanzu mutane suna yawan wasa da sallah, ko suna kallace-kallace, ko suna barin wayarsu a kunne. Khushu'i a sallah ai wajibi ne, wannan kowa ya sani. Ko da farkon Suratul Mu'minun ai hujja ne. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aya ta biyu a cikin Suratul Mu'minun, Allah ta'ala da ya faɗi siffar mu'minai sai ce suna khushu'i a cikin sallar. Suna khushu'i a cikin sallar. Akwai hadisi a Sahihul Jami, hadisi na 2569, wanda yake hadisi ne sahihi, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake bayyana mana ɗauke khushu'i, karancinsa alamar tashin kiyama ne. Yace, awwalu shay'in yurfa'u fi hadhihi al-umma al-khushu' hatta la tara fiha khashi'an. Manzo Allah ya ce farkon abin da Allah zai ɗauke a zukatan musulmai a ƙarshen duniya shine za a ba su da tsabar yin sallah amma babu khushu'i. Suna sallah hankalin suna wani wuri. Annabi ya ce har a wayi gari ba za ka samu wani mutum mai khushu'i a wani masallacin ba ma gaba ɗayansa. Sai ka samu masallacin mutane 10, 20, 30, 40 na sallah, a cikin su ba mutum ɗaya da ke da khushu'i. Wannan hadisi ne ingantacce, hadisi na 2569, cewa awwalu shay'in yurfa'u fi hadhihi al-umma al-khushu' hatta la tara fiha khashi'a. Samun mai khushu'i sai zama aiki. Yanzu akwai magabacin da ciwo yake na kakkare a yatsarsa. Kisan da da ba ku a taƙaice ne, ana magana da iyalinsa akan ana so a yanke yatsa, ya ƙi yadda, ya za a yi a yanke? Sai ta ce, sai na kusa da shi suka ce suna so in yana bacci ta ba da izinin a zo a yanke yatsa. Sai ta ce in yana bacci ba za a iya taɓa jikinsa bai ji ba. The only lokacin da za a yanke yatsarsa shine idan ya tsaya yana sallah. Sai ya zo ya tsaya yana sallah. Wallahi a yau aka zo aka kama yatsar aka guntule bai sani ba, sai bayan idar da sallah ya gani. San da ya idar da sallah sai ya gane an cire yatsarsa. To kaddara yanzu muna sallah kyankyaso ya shiga cikin wandonka. Bare a yi rashin sa'a ce kadangare ne ya shiga. Akwai wanda kadangare zai shiga jikinsa bai ji ba. Dan Allah mu yi wa kanmu gaskiya, don Allah a nan akwai wanda za a kama yatsarsa a yanke yana sallah bai sani ba.
Malam.
Ni dai ina fatan Allah ya kai ni wannan matakin da za a yankan ban ji ba idan da buƙata, amma a yanzu ban yi zaton na kai ba.
Allah.
Imani na bai kai wurin ba. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ina addu'ar Allah ya ji kan mahaifan malam.
Don Allah malam, a tunatar da matasa da 'yan mata akan muhimmancin kunya, don gaskiya yanzu malam kunya ta yi matuƙar karanci tsakanin matasa da 'yan mata, irin mu'amalar da ke tsakaninsu. To, tunatarwa akan kunya idan muka samu ai tafsirin ma ba za a yi ba. Don ka taɓo babi ne mai wahalar gaske a ce a yi wa'azi akan kunya. Ina zaton matsalar mu akan kunya arewacin Najeriya kaɗai, idan za mu yi Ramadana duka a kai ba za mu gama da matsalar rashin kunya ba. Rashin kunya na 'yan mata, na samari, rashin kunya na magidanta, rashin kunya duk kowane ɓangare ka ɗauka akwai ta. Kawai dai tunatarwa da zan yi a wannan dama da munasaba, akwai hadisi ɗaya da yake da muhimmanci da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya bayyana mana kunya ɓangaren imani. Hadisi na 1603 a cikin Sahihul Jami yana cewa: "Alhaya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar." Manzon Allah ya ce da imani da kunya suna gwame ne waje ɗaya. Idan ɗaya daga cikinsu aka ɗauke shi, to ɗayan baya zama, sai ya gudu. Bi ma'ana, duk zuciyar da aka zara kunya a cikinta, imani baya zama a cikinta. Haka duk zuciyar da aka sa imani, aka zara kunya, imani a cikinta, da kunya ba ta zama. So da haka ƙarancin kunya, abin da ke bayyana mana, ana zara imani ne a zukatan al'umma ya sa kunya take karanci. Amma duk mutumin da ke da cikakken imani, wallahi abin iya da kunya. Za ka ga yana da kunyar sarakanai, iya da kunyar malamansa, iya da kunyar iyayensa, yana da kunyar waɗanda suke na gaba da shi ta kowane irin janibi. Wanda da yake da hankali ya aure shekara 30 ko 20 ko ma 15 a wancan lokaci, ga shi dai ba nesa ba ne, ai ba a iya ma haɗa ido da sirki, ba a iya yi. In ma aka je gaisuwar sarakanai, kai kana can baya baya ne da sabuwar galarka, ana tunanin ina ango zai ga haka da kai. To amma a yanzu ba, a yanzu shine ba ma gaisuwa ake sunkuyar da kai ba, da uban yarinya da uwar yarinya da ubar ango da uwar ango za a haɗu a gwamu, shi kuma ya zo ya ɗora hannu a kanta a wurin. Kuma kalandar auren tun ba su yi aure ba suke ɗaya ke hawa kan cinye ɗaya ɗauki hoton, ko ɗaya ya dafa ɗaya ɗauki hoton. Wasu al'amuran ko ba don addini ba ya dace mu zama masu kunya a ciki. Alaƙar miji da mata ai tsakaninka da ita ne, ba na wani ba ne, bai shafi wani ba. Kai da iyalinka tsakaninku ne. Ya zama a alaƙar ku a waje, ko da an yi auren, alaƙa ce ta kamala da mutunci. Na yi ta ba da misali, na ce iyayenmu ba su ci amanar mu a tarbiyya da suka mana ba. Mu duba irin yadda da muke da gidaje da kunci, gidajen masu arziki ma za ka samu mace kawai ɗaki ɗaya take da shi ko ciki da falo, ban ɗakin ma da yawa tarayya ne. Sai ka samu mata huɗu a gida ko uku, ban ɗakin su ɗaya, kicin ɗin su ɗaya, ɗakin guda ɗaya ne, babu ko silin a cikinsa, kawai kana ga azara ne a kai. Matasa su bakwai ko takwas ɗakin su ɗaya ne, amma a duk wannan halin ba ka iya gane wani alaƙa tsakanin babarka da babanka. Sannan ba za ka taɓa iya gane wai mahaifiyarka yaushe ne ne ba ta yin sallah ko azumi ba saboda larura na iyaye mata. Ba za ka taɓa ganewa ba. Duk nutsuwarka, babu wanda ya taɓa gane babarsa ba ta sallah. Saboda me? Ba su yadda hankalinmu ya riski abin da shekarunmu da matsayinmu bai kai mu san shi ba. Har ka gama ka tarbiyyantar da babarka, kana zuwa ɗakin ta kai baccin rana, duk dumame ma da kake ci, amma wallahi ba kai sa gane shi ne ba ta sallah ba. Ta yi al'adar ya ɗauke ba ka gane ba, ba ta azumin, amma wallahi ba za ka gane ba. Amma yanzu 'yan mata sai ta maka sashi a cikin group ɗinsu ma na maza da samari, ko ta watsa